Masallacin Juma'a da ke nan Area 10 a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani na wannan shekara da ke gudana a wannan masallaci. Idan 'yan uwa ba a manta ba, muna nan a Suratul Baƙara, wato aya ta 282, aya mafi tsawo a cikin Alkur'ani da take bayani akan abin da ya shafi hukuncin bashi da kuma wani ɓangare na jingina. To, a jiya mun ji bayanai da dama, musamman mun tsaya wata gaba wanda muka ji cewa manzanmu Annabi Muhammad, a lokacin da Allah ya karɓi rayuwarsa, to a lokacin akwai abinci da ya karɓo a hannun wani Bayahude da kasuwanci ya shiga tsakaninsu. Annabi ya karɓi abincinsa sha'ir, ya kuma bashi sulke ya aje. To har Annabi Allah ya karɓi rayuwarsa, sulken yana hannunsa. Daga baya aka kai aka karɓo wannan sulken. Muna gane wannan ko? Duka wannan karantarwa ce ake mana cewa akwai mu'amala tsakaninmu da wanda ba musulmi ba ta kasuwanci. Na ɗaya kenan ko? Bayan mu'amala ta kasuwanci tsakaninmu da wanda ba musulmi ba, to za ka iya karɓan bashi a hannunsa, su iya karɓa a hannunka. Wannan mun fahimci haka a mu'amala ta shugabanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan kuma yana ƙara gwada mana Annabi bai ɗauki duniyan nan bakin komi ba. Duniyan nan ba ta da wani daraja wajen manzon Allah. Mu ne dai da yake ita kaɗai muka sani, muna nan muna ta warwaso a kanta, muna rigima. Mu ma Allah ya sa idan mu ya buɗe, mu gane cewa duniya ba komi ba ce. To faɗin Allah ta'ala da ya ce idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuhu, wannan aya mala ya karanta mana, saboda ma tsawon ayan sai da muka yi wa alaran masannu, saboda aya ce doguwa. Al-Imam Ibn Kathir ya ce hadhihi al-ayatul karima atwalu ayatin fil Qur'anil azim. Wannan aya ita ce aya mafi tsawo a duk Qur'ani gaba ɗaya, in ji al-Imam Ibn Kathir. Ya ce wa hadha irshadu minhu ta'ala li ibadihi al-mu'minin. Wannan lurawa ne da karantarwa daga Allah Tabaraka wa ta'ala ga bayinsa muminai, idza ta'amalu bi mu'amalatin mu'ajjala, idan za a yi wata mu'amala ta jinkiri, mu'amala ta me? Ta jinkiri, cinikin da za a yi amma jinkiri zai shiga, ba za a biya yanzu ba, wani jinkiri zai shigo, to ga hukunce hukuncensa a musulunci. Muna ganewa? Mu'amala mu'ajjala, idan yanzu ne za a yi mu'amala, ka biya in biya, ko ka karɓa in baka, ai kaga ba buƙatar rubuce rubuce, ka karɓa kawai ka biya kuɗi ka tafi, ba sai an tsaya rubutu ba. To kaji, to don haka yake cewa an yaktubuha, su rubuta, liyakuna zalika ahfaza limiqdariha wa miqatiha. Amfanin rubutu yana tara abu biyu: ana sanin yawan abin da aka saya, ana sanin lokacin da za a biya. Rubutun da aka yi lokacin da aka karɓi bashi shi ke nuna lokacin da za a biya, domin takardar da za a rubuta za ta ɗauki lokacin biya, za ta ɗauki yawan bashin. Muna ganewa? An biyo ka miliyan 1, an biyo ka 500,000, an biyo ka miliyan 2 zuwa watan kaza, 1 ga watan kaza ko 10 ga watan kaza, kaga duk an rubuta ko? To don ya zama an riƙe. Wa azbatu lishahidi fiha, kuma shi yafi dacewa ga wanda yake shaida ya ainihin wato kiyaye. Wa qad nabbaha ala hadha fi akhir al-aya. Allah ta'ala yayi bayani ƙarshen ayin, ya ce zalikum aqsatu indallahi. Wannan ƙarshen a karanta mana shi, zalikum.
ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا.
Allah ta'ala yake cewa zalikum aqsatu indallahi, rubuta lokacin da za a biya bashi da yawan bashi da sanya shaidu, aqsatu indallahi, wannan shine adalci a wurin Allah. Muna ganewa? Shine adalci a wurin wa? A wurin Allah. Wa aqwamu lishahada, shine mafi ƙarfi a wajen shaida. Duk abin da mutum aka kawo takarda, ga takarda mun yi da kai, to za ka ga mutum ya samu ƙarfi.
Ko me ya taso aka je kotu, me ake fara tambaya? Ana tambayan takarda, ko ba haka ba? Kana da takarda? Eh, ina da ita, ko a'a, ban da ita. So don haka ma aka samu hadisi, Abdullahi dan Abbas yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo garin Madina, wannasu yuslafun ko yuslifun, sai ya tadda mutane suna yin abin da ya shafi oda. Ana ganewa? An san oda ko? Oda, mutum ya ba da kuɗi, lokaci kaza kaya zai iso. Annabi ya samu suna yin wannan tsakaninsu mutanen Madina. To daga nan ya ce man aslafa fala yuslif illa fi kailin ma'lumin wa wazanin ma'lum. Duk wanda zai yi oda, to ya tabbata bai yi odan nan ba sai da ka'ida guda biyu: a samu kail ma'lum, a samu awo sananne, sannan a samu lokaci sananne. Ma'auni sananne, lokaci sananne. Misali, mutum ya yi noman dabino ko ya yi noman masara, sai ka zo ka same shi, ba laifi, wane, e, ina buƙatar masara a kamfani na yin biskit. Ba da masara ake biskit ba, ko ba shi ba ne? Ina da kamfani na yin biskit, ina buƙatar masara buhu 10,000. E to, ina ganin masara ta ba za ta kai buhu 10,000 ba, sai dai buhu 5,000. To a nawa za a saida man? Sai ku yi ciniki, sai ka biya shi. Amma ga masara a gona ba a gama aikinta ba. Yanzu ka yi oda, kana jira in ya gama gyarawa ya yi mai ya aiko maka, ko daga nan ka tura kuɗi Dubai a aiko maka yadi. Ana ganewa? Ai kaga ba nan take aka baka ba, kuma ba bashi ba ne, kai dai ba bashi ka ci ba, ka ba da kuɗinka ne, amma kayan zai zo bayan wani lokaci. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a auna, a san kuma lokacin da za a karɓa. To wannan ya zama an yi bisa ka'ida, kamar yadda hadithi yana cikin Muslim, hadithi na 1604, ya zo cikin Sahih Ibn Hibban, hadithi na 4925. To Allah ta'ala sai ce wastashidu shahidaini min rijalikum. Idan za a yi kasuwanci, ku sanya shaidu biyu daga cikin mazajenku. Haka ne ko? Wastashidu shahidaini min rijalikum. A duk lokacin da za a yi bashi, a samu shaidu biyu maza, a samu me? Shaidu biyu maza. Ƙa'idar bashi, a sa shaida guda nawa? Guda biyu maza. Jama'a, mu riƙe maganar nan da kyau, kar a zo ka ce matanka na shaida. Eh, a samu shaidu biyu ne maza, haka Allah ya ce ƙarara, kalma da kalma. Amara bil istishhadi ma al kitabati li ziyadati tawthiqati. Allah ya yi umarni a sa shaidu a rubuta saboda ƙarfafa shaida. Fa in lam yakuna rajulaini, idan masu shaidan maza ba a samu guda biyu ba, fa rajulun, duk yadda za a nemo namiji ɗaya, wamra'atani, namiji ɗaya, mata nawa? Biyu. Duk yadda za a yi a samu namiji ɗaya. Muna ganewa? Idan ba a samu maza biyu ba a shaida, sai Allah ya ce farajulun, a samu namiji ɗaya, wamra'atani, da mata biyu. Wa hadha inna ma yakunu fil amwali. Wannan fa ana magana idan shaidar da za a yi a dukiya ne. Wa ma yuqsadu bihi mal, da abin da ake nufin dukiya da shi. Duk abin da yake dukiya ne, duk abin da yake kuɗi ne, idan za a yi shaida, a tabbatar shaidan nan da za a yi maza guda biyu koko namiji ɗaya mata guda biyu. Wa inna ma uqimatil mar'atani maqamar rajul. Dalilin da yasa aka sa mata biyu a madadin namiji ɗaya, linuqsani aqalil mar'a, saboda ƙarancin hankalin mace. Saboda me? Ƙarancin hankalin mace. Jama'a, muna ganewa? Mace tana da ƙarancin hankali ko tana da raunin hankali, kuma wannan ba cin mutuncinta ba ne. Wanda ya faɗa haka shine shugabanmu Annabi Muhammad. Ka san babu wanda ya taɓa zuwa duniya ya kare 'yancin mata kamar Annabi Muhammad. Ba a taɓa samu ba, kuma ba za a samu ba. Annabi ya fi kowa kare haƙƙin mata, amma duk da haka ya faɗa cewa mace tana da raunin me? Tana da raunin hankali. Annabi ya faɗa haka, mace na da raunin hankali. To kaji, Muna iya samun wannan magana a hadisi na Abi Sa'idin al-Khudri, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce laisa shahadatul mar'ati mithla nisfa ya ce alaysa shahadatul mar'ati mithla nisfi shahadatul rajul. Annabi yake tambayin sahabbai, ashe shaidan mace ba rabin shaidan namiji ba ne? Ba wai bai sani ba ne, yana so su tabbatar ne. Ashe ɗazu ba ka zo masallaci ba? Ai kaga ba tambaye ka ake ba, ana so ka ce bala, tabbas, ka ƙara tabbatarwa ne. Sai suka ce bala, ƙulna bala, muka ce bala, ko su matan suka ce ƙwarai, duk mace biyu a madadin shaidan namiji ɗaya take, mace ɗaya rabin shaidan namiji. Annabi ya ce ba abun ba haka yake ba, suka ce ƙwarai. Ƙala sai ya ce fadhalika min nuqsani aqliha. Annabi ya ce don ƙarancin hankalinta, don raunin me hankalin mace. Waye cikinmu ƙarancin hankalin mace baya wahalar da shi? Eh, akwai? Yanzu nan gurin da zan ce kowa da Allah ya gaya mana kwaɓa ɗaya da mace ta taɓa yi masa, kwaɓa. Eh? Eh, a'a, wai kar a yawaita. Ba ku nake magana ba, ta zurai matasa. Ba ku san wannan karatun ba, don ba ku kawo shi ba. Ina maganan iyaye masu aure. Kowa ya faɗi kwaɓa ɗaya da mace ta taɓa yi masa. Wallahi wani in ya faɗi nashi sai ka rasa inda za ka sa kanka, sai ka rasa. Kun gane jama'a? Mace sai manzanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake cewa wannan min nuqsani aqliha. Hadithin yana Bukhari, hadisi na 2657. Har yanzu an samu hadisi na Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yadda, manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya ma'asharan nisa'i, ya ku taron mata, tasaddaqna, ku ta yawaita sadaka, wa akthirul istighfara, ku ta yawaita istighfari. Ya ku taron mata, ku yi ta yawan sadaka, ku yi ta yawan istighfari. Fa inni ra'aytu kunna akthara ahlin nari. Annabi ya ce na gan ku kun cika wuta, kun fi yawa a cikin wuta, da ido na na gan ku. Qalat imra'atun minhunna, wata mace ta ce wa ma lana ya rasulullahi aktharu ahlin nar, me yasa mu muka fi yawa a wuta, me dalili ya rasulullah? Ba wai tana kalubalanta annabi ba ne, tana so ta san ciwon ne dan ta kauce mashi. Kuna ganewa? Ba wai tana kalubalanta annabi ba ne ko ɗaya, so take ta san ciwon ta kauce masa. Sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce tukthirna la'ana wa takfurna al'ashir, kuna da yawan zagi, kuna da yawan butulcewa zamantakewa. Yaro da yayi laifi, zan ci ubanka, yadda ka ji haka. Mace ka lura da wuya mace ta ce wa yaro za ta ci uwarshi. Shi kuma ku gane ba inda za ka san da gangan suke shegantaka ce. Idan mace ta tashi zagin yaro, dama kun yi faɗa, sai in ci ubanka, zan ci ubanka, kalma da kalma. Wannan kalmar da ina faɗin abin nan kusan haka suke faɗi. Eh, idan mace ta tashi cewa take zan ci ubanka, haka take ce ma yaro. Eh, ɗan banza, ɗan iska, shege, duk ba wannan aikin mata ba ne? Tana jawo muku matsala ne, wannan matsala ne. Manzon mu Annabi Muhammad, idan aka zagi jaki bai ƙara hawa jakin, in aka zagi doki bai ƙara hawa dokin. Duk abin da aka zaga annabi bai ƙara amfani da shi, zai ce don baya da albarka, an riga bai da albarka. Don haka kuskure ne abin da matanmu suke yi, yana daga cikin cin fiska da reni da rashin tarbiyya da rashin ladabi. Mace ta dubi yaro gaban ubansa ta ce zan ci ubanka. Wata mata iya cewa zan ci uban ubanka. Ba haka suke yi ba? Tana baka saƙo ne, sai ka yi haƙuri, ko ba haka ba? Eh, mara hankali tana magana, tunda ta ce za ta ci uban uban shi, kaga an shiga babin hauka. Ana gane ba hankali ƙiri-ƙiri. Uban uba fa, ai ga uban nan baki gama da shi, bare uban uban. Wannan rashin hankali ne. Shi yasa idan da zan za mu ce rashin hankali nawa ka sani na mace, kowa yana da wanda zai faɗa. Me maganinsa? Haƙuri.
Haƙuri. Shi yasa mace, Annabi ya ce, lan tastaqima laka ala tariqa. Mace ba ta taɓa yin yadda kake so, ta miƙe sambal, a ba mace ba kenan. Ya ce mace an yi ta da ƙashin haƙarƙari, in ka ce dole sai ta bi yadda kake so, ka sartahu, sai dai ka sake ta a huta, amma ba ta yin yadda kake so. Kai ka ce an ɗauko hayarta ne kawai don ta baka wahala. Ba haka ake fama ba, kamar an ɗauko ta haya ta wahalar da kai. Sai ka yi haƙuri, kai ta samun lada, amma fa za ka ci wuya. Ga dai wuya ga lada, a yi haƙuri. Eh, abin ba daɗi. Annabi ya ce tukfirna la'ana, kuna yawaita zagi, wa takfurna al'ashir, kuna butulcewa zamantakewa. Mace ka auro ta ya siririya kamar kara, ta zo ta zama zundumemiya a gida, ta yi ƙiba, ta zama ƙatuwa, ta ce wai kai mai ka taɓa mun? Sai mata ya haka don ƙibar ta bayyana. Ta ce mai ka taɓa mun tun da nake da kai, mai ka taɓa mun? Eh, mace fa ta ga dama ta ce baka taɓa mun kayan sallah ba. Mace mala, in ka biyo mace rigima za ku ta yi kullum, na safe daban, na rana daban, na dare daban. Shi yasa Allah ya ka babba, ya baka hankali, sai ka yi haƙuri. In ka ɗan yi bambamin ka, kai bambamin ka, sai ka haƙura, ka ɗan zagaya waje haka nan, ka shawo ruwa haka, ka ɗan dawo, ya wuce. In dai mace ce. Take tambaya ta ce, ya Rasulallah, me yasa mu mata muka cika wuta? Ya ce saboda kuna yawaita zagi, kuna butulcewa zamantakewa, abin da yasa kenan. Ƙala ya ce, ƙala sai ta ce, ya Rasulallah, wa ma nuqsanul aqli wad din? Eh, haka ne ko? Ya ce wa ma ra'aitu min naqisati aqlin wa dinin aglaba li dhi lubbin min kunna. Annabi ya ce ban taɓa ganin wadda take da tawayan hankali, ƙarancin hankali da tawaya addini, amma aglaba li dhi lubbin min kunna, idan aka zo tana iya rinjayen mafi mai hankali kamar ku ba. Mace da raunin hankalinta sai ta gagari namiji, ta rinjaye shi, ta buwaye shi, ta gagare shi. Muna ganewa? Annabi ya ce ban taɓa ganin halitta mai rauni ba, amma kuma akan maza mai tsanani irin mace, sai ta rinjaye namiji. Yanzu ka ga mace ta zama direban gida, miji yana binta kamar bindi, ko ba haka ba? Eh, wata ma ka ganta yan firit, ka san waɗannan yan firit sun firgici. Wata yadda ka san ka hure ta, amma ina ana jin jiki a hannunta, sai an haɗa da ƙiyamun laili a sha da ƙyar. Eh, haka za ka gansu, ba ta kai komi ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai matan nan ta tambaye shi ta ce, ya Rasulallah, menene tawayan addini da tawayan hankali? Ya ce amma nuqsanul aqali, tawaya hankali, fa shahadatu mar'ataini ta'dilu shahadata rajulin. Shaidan mace biyu a madadin shaidan namiji ɗaya ya nuna hankalinku tawayayye ne. Wannan magana da Annabi ya faɗa, duk mutumin da ya fito na fito da ita a matsayin 'yancin mata ko 'yancin ɗan adam ya zama kafiri. Raddun alar rasuli kufurun. Ba dai Annabi ya ce suna da tawayayyen hankali ba? In dai musulunci zaki na Annabi Muhammad, ki yadda ke mai tawayayyen hankali ce. Da wannan ma wasu malamai suka ce mace ba za ta yi tuƙin mota ba, don ba ta da ma hankali. Ana ganewa? Suna dalili ba za ta yi ba. Amma yanzu mace tana ganin ma ita, shi yasa ko tuƙi ake a mota, ka je ka duba titi, idan ka ga an tsaya ma tsakiya hanya daidai farin layin nan, ba ta layin dama ba ta layin hagu, kai ta hon da ka duba shi, ashe mace ce. Da kana ta faɗa, ashe ma mace ce. Ana ganewa? Da ka ga tuƙi na shirme, da ka leƙa wane ne? Mace ce. Duk wanda yake ce ma what man can do, woman can do, shi ma san ƙarya yake wallahi. Ya sani kawai fito na fito ne da addinin Islama, amma wallahi ƙarya ne. Babu wanda ya isa ya ce what man can do, woman can do. Ba zai yiwu ba, wallahi bai yiwuwa. Man daban, woman daban, kuma wallahi ba su zama ɗaya. Mun gane jama'a? Ba su taɓa zama ɗaya. Allah ya gyara zukatanmu.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa shaidan mace biyu yana ɗaya da shaidan namiji ɗaya. Wannan ke gwada rauni da tawayan hankalin mace. Fa hadha nuqsanul aqli, wannan shine tawaya hankali. Wa tamkuthu layaliya ma tusalli, wani lokaci mace takan zauna kwanaki ba ta yin sallah. Wa tuftiru fi Ramadan, kaga tana cin abinci cikin Ramadana. Fa hadha nuqsanud din, wannan kaga tawaya ne na addini, akwai raunin me? Raunin addini. Wannan yana cikin Sahihu Muslim hadithi na 79, yana cikin Sahihu Ibn Majah hadithi na 3250. Allah ta'ala ya ce idan an tashi za a sanya shaidu mimman tardauna mina shuhada, ku samo yardaddu a cikin masu shaida. Fihi dilalatun ala ishtiratil adalati fi shuhudi, sharadi ne a samu adalci, ba kowane mutum yake shaida ba. Muna ganewa? Ba kowane mutum yake shaida ba, ba kowa ba ne sai adili. Faɗin Allah ta'ala ya ce an tadilla ihdahuma, ɗaya daga cikin mata biyun ta manta, ba an kira su shaida ba. Wata rana a kira ta, wance eh kina na aka yi ciniki kaza kaza kaza, aka ba da bashi kaza, ta ce eh haka ko? Ana ganewa? Kaga kai da kake da kuɗin ta jiga ma aiki, tunda kana gani kuɗin ka zai wuce ka, ko ba haka ba? Sai Allah ya ce an tadilla ihdahuma, idan ɗaya daga cikin mata biyun ta mance, fatudhakkira ihdahuma al-ukhra, sai ɗaya ta tuna wa ɗaya. Me ake nufi? Ai almar'ataini, matan guda biyu, idza nasiyati shahada, idan ɗaya ta manta shaida, ɗaya sai ta tuna mata. Yahsulu laha dhikra bima waqa bihi al-ishhad, za ta samu tunawa da abin da shaida ya ainihin bayyana a kansa. To sai Allah ta'ala ya ce wala ya aba shuhada'u idza ma du'u, waɗanda aka kira su shaida, Allah ta'ala ce kar su ki ba da shaida, su ba da shaida. Wakila aka ce ma'anahu idza du'u litahammuli fa alaihimul ijaba, idan aka kira ka don ka ɗauki nauyin shaida, ka amsa kira ka yi shaida. Wa hadha ka qaulihi ta'ala, kamar faɗin Allah, wala ya aba katibun an yaktuba kama allamahu Allah, kada wanda aka sa shi rubutu ya ƙi rubutawa kamar da Allah ya sanar da shi. To nan ma wala ya aba shuhada'u, kada mai rubutu ya ƙi rubutawa, waɗanda aka kira shaida kada su ƙi yin shaida. Mun gane magana? In an kira ka taimaka, ka taimaka ka yi. Na mana ɗan ƙaramin takadirin misali, shaida ba dole ba ce, za ka iya yin shaida, za ka iya ƙi. Amma tambaya, idan aka kira ka shaida ka ƙi, kai ma ran da wani ciniki ya same ka, ka kira mutane shaida suka ƙiya, za ka ji? Ba za ka ji daɗi ba? To kai ma don haka aka ce in an kira ka shaida ka yi me? Ka zo, ka zo kuma ka yi don Allah. Asalan in kai shaida ba a ba ko kwabo. Ana ganewa? Ka san yanzu sai mutum ya zo ce wai shi ejen ne. An fahimta ai? Kawai ce maka 10% ya kau da kai, ba kayan da ya ɗauko maka, amma ka ba shi kaso 10 na kuɗin, isa aljihu yi nan wurin. Duk abin da bature ya kawo mana sai mu karɓa, babu kallon tsarin Islama. Ya kamata ya zama a rayuwarmu akwai kallon mai tsarin Islama. Allah ya ba mu iko mu gyara. Allah ta'ala ya ce wala tas'amu an taktubuhu sagiran aw kabiran ila ajal, kar ku kosa ko mun kaɗan ɗin bashi ko silifas ka saya aka ci bashi a nemo ɗan littafi a rubuta. An gane jama'a? Allah ya ce kar ku ƙi, kar ku ƙosa ku rubuta bashin kaɗan ko mai yawa. Hadha min tamamil irshad, wannan daga cikin koyarwa da Allah ya yi. Wa huwa al'amru bi kitabatil haqqi sagiran kana am kabiran, umarni ne da Allah ya yi a rubuta haƙƙi ɗan kaɗan ko mai yawa. Ai wala tamallu an taktubul haqqa ala ayyi halin kana min alqillati wal kathara, kada ku gaji, kada ku ƙosa ku rubuta wannan bashin ɗan kaɗan ne ko mai yawa, ila ajilihi, zuwa lokacin da aka yi tsari. Allah ya ce zalikum aqsatu inda Allah, wannan shine adalci a wurin Allah, wato wa aqwamu lishahada, kuma shi yafi ƙarfin tsaye da shaida. Wa adana Allah tartabu, wannan shine abin da yafi dacewa, bi ma'ana kar ku shiga kokonto. Ai hadha alladhi amarnakum bihi min alkitabati lil haqq, wannan abin da muka umarce ku da shi na rubuta haƙƙi, idza kana mu'ajjalan, idan za a ɗau lokaci to a rubuta, shine aqsatu inda Allah.
Shine a'adalu, shine adalci a wurin Allah. Wa aqwamu li shahada, shine athbatu li shahid, mafi tabbata a cikin shaida. Duk wata shaida da za a kawo a kasuwanci bai kai a kawo rubutun da aka rubuta ba. Muna ganewa? Bai kai a kawo rubutun da aka rubuta ba. Ai idza wada khatahu, in ya sa rubutunsa, idza ra'ahu thumma ra'ahu, sannan ya ga rubutun, tazakkara. Yanzu da an kawo ma rubutunka ko na shekara 20 za ka gane rubutunka, ko ba haka ba? Da wuya mutum ya manta rubutu, ya san rubutunsa ne. Ka san rubutunka na firamare, ka san rubutunka na sakandare, ka san rubutunka na jami'a, da an kawo ka san wannan da kai akai. Hai, Allah da hikima yake. Sai ka ga an je an ɗauko wani tsohon rubutu, sai ya raba gardama. Eh, sai ya raba gardama. To kaji, akwai wani ciniki da aka yi, malam, da aka ɗauko takardan nan, shaidu masu cinikin guda biyu sun rasu, shaidun guda huɗu duk sun rasu, duk sun rasu, amma ita takarda tana nan. Masu ciniki biyu ga sa hannunsu duk sun rasu, masu shaida guda huɗu ga sa hannunsu duk sun rasu, amma takarda ga ta. Eh, yanzu idan da shaida kawai aka yi ba a rubuta ba, nan ba a shiga rudani ba? Mai siya ya mutu, mai siyarwa ya mutu, shaidu biyu na mai siya sun mutu, shaidu biyu na mai siyarwa sun mutu, amma takarda ba ta mutu ba. Wannan ba wa'azi ba ne? Wannan tunatarwa ce babba a rubuta. To kaji, to don haka wannan shine abin da aka ce, wato lihtimali annahu law lam yaktubhu, idan bai rubuta shi ba, an yansahu, ya iya mantawa, kama huwa alwaqi'u, kamar shine abin da yake faruwa galiban. Wa adana Allah tartabu, wannan rubutun shine yafi kusa da ku ainihin yi kokonto, bi ma'ana ya hana ku yin kokonto. Wa aqrabu ila adamin riba, shi fi kusa wato zuwa ga ƙarancin ko rashin kokonto. Bal tarji'una inda tanazu ila kitab, idan musu ya shiga tsakani da jayayya, sai a koma kan me? Sai a koma kan wannan rubutun. Allazi katabtumuhu, wanda ku rubuta, fa yafsilu bainakum bila riba, sai ya rabe ba tare da ainihin rikici ba. Sai Allah ta'ala ce illa an takuna tijaratan.
إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها. وأشهدوا إذا تبايعتم ولا يضار كاتب ولا شهيد وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم.
Allah ta'ala ya ce illa an takuna tijaratan hadiratan, sai dai idan ciniki ne za ku yi kasuwanci, ka zo shago ka sai agogo ko ka sai waya, wannan ba sai an rubuta ba. In dai ka biya, dama dan bai ake rubuta? Dan kar kai musu ka ce ba abin ka bashi, ko ba haka ba? To yanzu kawai ka siya ka bashi kuɗin shi. Yanzu mutum nawa ne ka taɓa yin ciniki da shi ba a rubuta ba kuma ba rigima?